الناس فيما اختلفوا فيه، وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم، فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 3 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal. Hudu ya kai huɗu? Tashin hankali. Ta zula'i kenan. Yau 4 kwanukan ne tafiya suke. Yau 4 kamar yadda aka nabbahani ga watan uku. Watan dai shine Rabi'ul Awwal. Hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama na nan 1446. Kuma mu Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa da duniya da lahira domin tsarkin sunayensa. Muna cikin Idahul Ma'ani, Suratul Baqara, aya 213. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Wa alaikumussalam.
222.
An zo shi?
A shafi.
To, na'am, na ayan dai ga ta nan haka. Faɗin lamban ayan zai fi saboda akwai wanda ba irin namu ne ba. Na'am.
Na gaba inda yake cewa illa an ya'tiyahum Allah. Bayanin hada bayana ya
Illa layi nawa ne?
Layi na farko.
Na farko gajere ne yayi. To, na'am, aya ce ma ashe. Illa an ya'tiyahumullahu. Sai lokacin da Allah ya zo musu. Itiyani Allahu shine fa'ili. Sai mutanen sun ƙi, ba sa jiran komai. An ba da ayoyi, an nuna musu mu'ujizozi, bayani ya sauka, sun ji bayanin, sun gane bayanin, amma sun yi shiru. To wa'annan mutane me suke jira? Mutum da kafiya, ko al'ada mutum ya kafe kanta kafin ka raba shi da ita. To ballantana zuciyar ce bata yadda ba. Don haka nan ba sun ƙi yadda, me suke jira wa'annan mutane?
Amsa ta zo, ba abin da mutanen nan suke jira sai dai Allah ya zo. Sai Allah ya zo masu. Shi kawai suke jira. To goran da aka ce Allah ya zo ko ayoyinsa sun zo, to ba lafiya. Shi ne yasa shi abaka ya ce ya ati Allahu min al-ghamami. Allah zai zo daga girgije. Wannan da Allah da girgijen Allah ya san yadda suke. Ilimi ne sama da iyawan ɗan adam. Tunda baka gani ba, ba a nuna maka ba, babu irinsa a duniya, sai dai ka sa ido. Girgije suna ya haɗa. Taƙa shi ne ya ce wani ƙarfi ne. Ya atillahu fiha, da Allah zai zo a cikin irin wannan ƙarfin. Mahafufan, wanda yake kewaye da irin abin da aka kewaye shi da shi. Sau da kanan wannan ba ga irinsa ba, kamar ne a ce ji, ka san ji, kana da ji, amma na Allah ba ka san irin shi ba. Tunda Allah na jin mutum yana, Aisha tana cewa tsarki ya tabbatar wa Allah ya ji muhawara masu muhawara daga al'arshi. Ta ce ni ina ɗaki, amma wasu daga maganganu suna bace min. To amma shi ko Allah ya ji abin da suke faɗi, sai ce menene sami Allahu tahawurakuma. Qad sami Allahu qawla allati tujadiluka. Tiryanta Allah ya ji shi dalla dalla, kenan ba ka haɗa jinka irin na Allah, wancan ji na Allah laysa kamithlihi shay. To irin wannan zuwa Allah shi san irin zuwan da zai zo da shi. Babu shakka a ciki, wanda ke tantaman wannan ya kafirta. Illa haƙiƙa zuwa sananne ne, amma haƙiƙaninsa abu ne majahul. Saboda kana hisa ce banda wannan aya, ai akwai wata mai kama da ita ma. Kamar da cewa ja'a rabbuka, kaga fi'ili da fa'ili. Ba magana wani tawale ka ce wa ja'a amru rabbika ne, a'a wa ja'a malaku rabbika, yadda ya zo wa ja'a rabbuka shikenan haka yake wa ja'a rabbuka. Ƙila wannan magana ita ce tabbatar ta haka aka ce a wani ƙaulin an ce ya ati amruhu, amma wannan tawili ne. Ka ƙaulihi ne ata ko aw ya ati amru rabbik. To wannan kaga ai magana ma huɗu a rana ne ko dai menene haka da sauransu. Ai azabuhu au ko a ce huwa haqiqatu maji'ihi ta'ala, haƙiƙanin zuwansa ne, zuwa na haƙiƙa. Wakila hadhihi al-aya min al-mutashabih, wannan aya imani da ita yi wajaba ai aka ce ai, amma haƙiƙanin ta ba wanda ya sani. Allati la yudraku haqiqatu, haƙiƙanin wannan shine ai kaifiyya. Shikenan. Inda za mu tashi zakara fi ma ya'ti. Allah ta'ala ya ambato mana cikin abun nan da yake zuwa a takaddun nan gabanmu, aslun nasi bin nisbati lil aqidati al islamiyya. Asalin mutane wajen ƙuduri. In ka dubi musulmai asalin ainihin me yake da suna mutane a wajen aƙida ta musulunci, me asalin su, ya lamarin su yake, tarihinsu, wa ya burkuta addini, yaushe addini ya burkuce. Farko dai an san babu wannan burkucewa. Fa asalin mutane lokacin da addini na ya burkuce shine wannan. Faqala ta'ala kana nasu ummatan wahida. Mutane sun kasance jama'a ce kansu a haɗe. Sun ji daɗin zaman wancan lokaci. Ga mutum ɗan uwanka, kai ɗan uwan shi, amma ba zai yi yadda ka ce ba. Shi kuma ya san ba magananka ba ne ba. Mamaki, to me isa kai ba za ka yi irin na mutane ba? Ka san fashe ɗan Ya fi damuwa da mai bautan Allah. Bai damu can da mai sabon Allah ba. Saboda haka nan yana cewa wancan dama nashi ne. To saboda haka nan ka yi ƙoƙari. Ya zama dai Hausar ne ta zama jiki, ka yi ƙoƙari. Amma ba ƙoƙari ne ba, lalle ne ka yi yadda annabi ya nuna a yi. Kuma ka yi abunka domin Allah. Mai yaro mai wasa ki san yadda ki lallashe shi ya daina surutu. Au, ashe ma kwance take can wani wuri. An ce ku saba masu. Haƙuri za ku yi. Shi ne hanyar samun ku ta aljanna. Mu kuma ga irin nan abin da aka ɗoro mana. Aikin ku ku tarbiyyantar da 'ya'ya. Kuma kuna yi, Allah ya ba ku sa'a. To amma mu kuma akwai aikin da Allah ya ɗora mana can ma ba za ku leƙa ba. Mutane sun kasance al'umma ɗaya suna kan gaskiya. Shekaru. Don ana cewa sai da aka zauna ƙarni 10 ana zaune a haka ya haɗe. Shekara 1000 ake tafiya jama'a a ɗinke ba saɓani. A ƙarshe shaiɗan sai ya kawo bautan gumaka. Ya kawo su Wudda, Suwa'a, Yagusa, wannan shine tarihi. Ay muttafiqina ala al-haqqi min ladun Adam ila Nuh. Thumma ikhtalafu. Shikenan sai suka yi saɓani. Wannan ya riƙe Wudda, wancan Suwa'u, wancan kaza. Ana ga saboda su ake ruwan sama, su ke sa a yi ruwan sama, su ne in ba a bi su ba, ba a kula da su ba sai kaya ya yi tsada, su ne su ne. Bi an amana ba'duhum wa kafara ba'd. Wa ba'atha Allahu an-nabiyyina. Shikenan Allah ta to aiko fara aiko annabawa. Isa ake ce annabi Nuhu shine farkon manzo. Daga nan annabi Nuhu ya zo zai kawo da waɗannan gumaka. Tun lokacin aka fara ɗauki ba daɗi. Shekaransa 50,000. Ba gunki ɗaya da ya turu. Suna nan anda suke. Saboda haka nan aka ba sallahu nabiyina ilaihim. Annabawan nan da suka zo ba zaune suke ba. Malamai da ake ce magada annabawa, to annabawa ba a zaune suke ba, aikin kenan bishara gargaɗi, bishara gargaɗi. Dare da rana, da sanyi da zafi, lungu-lungu, kan ruwa ina ne. Mubashirina man amana bil janna wa munzirina man kafara bin nar wa anzala ma'ahumul kitab. Ya saukar da littafi tare da wa'annan annabawa saboda za su mutu. In suka mutu sai a koma kan littafin. To ka tun da ga littafi ka tabbatar karatu ya zama dole. Tunda babu inda za a san inda ake bautar nan sai dai littafin, sai bayanin littafin na manzo. Bi ma'anar kutub wa al jinsiyya ta'ummu wa anna al aqidata fi jami'il kutubi wahida. Kuduri gaba ɗayan littattafan da suka zo daga sama guda ɗaya ne, shine la ilaha illallah. Shine kiran Adamu, shine kiran Nuhu, shine kiran Ibrahim, kiran Musa, kiran Isa, kiran Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bil haqqi, da gaskiya, muta'alliqun bi anzala, anzala bil haqq. Wal muradu bil haqqi huna al hukmu, ma'ana shari'a.
Wal fa'idatu wal masalihu, don wasu fa'idodi na rayuwa da fa'idodi na samun dacewa da kyautatuwa littafin don ya gyara jama'a daga ɓata. Ga littafi ba fa mai ɓata daga sai dai da gangan. Abun da aka faɗi ga shi a littafi, wa ya rage? Kowa sai ibi abin da aka faɗin. Ba al'adan gidan su wane ba ko wance, a'a, wannan abu haka na karanta, haka ka karanta. To me ka mana saɓani? Hawa. Hawa. To kuma in aka taru, me za a bari daga cikin abubuwa hawa? Dole a daina hawa in muna son mu miƙe. Liyahkum Allahu bihi, domin Allah ya yi hukunci da littafin nan bainan nas al-mukhtalifina liyarji'u ila al-haqqi, don a dawo gaskiya. Amma ba za mu dinga yin abubuwa barkatai barkatai, kai ka yi naka, wannan yi haka, kabbara wannan guda ɗaya ba ma yi tare. Kuma abin da Allah ya ce a yi shi tare tare, don ba a ce kwai na shi ba. Shi yasa aka sa liman. Za a tafi da kabbara shaf yadda liman ɗin nan yayi. Za a ɗaga bayan ya ɗaga yadda liman ɗin nan yayi. Ba abin da zai raba mu, wannan ya kabbara, wannan ya ki kabbara, wannan ya shiru, wannan ya kaza, sai hawa. Kuma shaiɗan ya tsaya tsayin daka ya gitta a tsakani. Wanda ya ƙi jin magana ba abin da za a sai a ƙyale shi. Shi annabi ma ce aka ce ba a aiko ka mai tsare mutane ba sai ka tsaya sun bi, ka faɗa masu sun ji, shi kenan. Wa yatrukul khilafa bainahum, su dai da saɓani a tsakanin. Yau ko amin ya ka taso sai mu samu amin uku. Amin ɗin liman da mutane. Wasu sai bayan liman da mutane sun gama. Can mala'iku na amin. Sai dai da amin ɗin mala'iku da na mutane da na liman za su tafi tare. Wanda bayan aka gama ya zo ina shi ba laisa lahu mahallu. Bai da wurin amin. Ka yi ƙoƙari ka tafi tare da mutane. Ba kuma ƙoƙari ne ba, bakin ne ya saba da ƙoƙari, dole ne ka tafi tare da mutane. Allahumma illa in kana da wani naka daban. To mu ba mu san shi ba, ya dace ka fito da shi. Amma wannan shi muka karanta tare da kai. Hadisi na guda ɗaya tare makaranta shi na Bulugul Maram. Wanda su a Malikiya ma gabaki da ba amin a bayyane. Kaga sun huta da wannan baranka daban. Amma kuma akwai baranka daban aiki, shi kuma aiki dole a yi iri ɗaya. Shi ba dama a ce wani kaza, ko ka yi shiru to ai wajen guje-guje fa. To kaga shi wannan dole zai fito. Saboda kana ya tarkul khilafa bainahum fi maktalafu fihi, cikin abubuwan da suka yi saɓani min addini. Wa maktalafu fihi, ai ba su yi saɓani a littafin nan ba aidan illa allazina utu. Wanda aka ba littafi suke saɓani. Galiban sai an kafa doka tukun za a saba. Ai alkitab fa amana ba'dhu minhum, wasu suka yi imani da dokan, wa kafara ba'dhu, wasu suka kafirce da dokan. Min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat. Al-bayyinatu ma'anansa al-hujaju az-zahiratu ala tauhid. Wa man wannan ainihin man ɗin nan min kai kenan muta'alliqatun bi ikhtalafa wa hiya wa ma ba'daha muqaddamun ala al-istithna'i fil ma'na, ay wa ma ikhtalafa fihi min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinatu bagayan bainahum, saboda zalunci a tsakaninsu ya saba su, illa allazina utuhu, ma'ana bagayan min al-kafirina bainahum. Fahada Allahu alladhina amanu, Allah sai ya shiryatar da ya datar da masu imani don hidayan da suka samu ta muwafaka ce. Wancan sun samu hidaya ta bayani. Ga yadda lamarin yake, ga yadda lamarin yake, sun yi sun gane. Hidaya ku ta dacewa a aikata ita kuma daban. Ba su same ta ba. Allazina amanu limaktalafu fihi min alhaqqi bi idhnihi, yani bi iradatihi. Wallahu yahdi man yasha. Allah na shiryar da wanda iga daman shiryatar da shi, hidayatuhu ila siratin mustaqim. Tariqil haqqi alladhi yuzilu al-khilafa. Wanda yake kawar da saɓani baina ahli al-haqqi. Wannan shine alaƙan mutane da aƙida. In ka dunkule karatun da ana zaune kan aƙida, kan addinin musulunci, babu saɓani, abin da wannan yake so shine wancan yake so, ana tafiya daidai da daidai sai da aka shekara 1000. Daga nan tsohon nan ya kewaya bai ci nasara ba, ya zagaya bai ci nasara ba, ya ɓullo bai ci nasara ba, kawai sai ya ɓullo ta hanyar salihai. Yadda kasan mulhidin nan mai cewa ya duba gaba da baya, mutanen nan duk gaba ɗaya ka tarkata ka rabu da addini. Amma idan ba za ka iya ba, ga shawara, ka nemi mai ƙarfin ciki ka shiga ciki. Ba sai ka bi Ahlus sunna ba. Ya bi Ahlus sunna, in ka bi Ahlus sunna tafiya ta tafiya, sai ka koma gefe ka ƙirƙiri wani sulkenka. Wannan sulke da za ka ƙirƙira na tsarkake Allah. Ta wannan wurin za ka rusa addinin nasu. Na tsarkake Allah, sai ka waye gari ka ce Allah baya da jiki, Allah bai sama bai ƙasa, bai da hannu, baya magana, baya ji, bai da suna, bai da siffa, bai da kaza, bai da kaza. Ba inda wani Ahlus sunna zai biyo ya kwaɗe ka da aya. Ba inda zai zagayo da hadisi ya fasa maka shi. Saboda kana da ya taso ya kaca ka tsarkake Allah nake. Kai ba ka son tsarkake Allah? Isa na ce Allah bai da suna. Allah baya magana. Ya tsarkaka daga magana. Saboda kai kana magana, ni ma ina magana. Amma ya wajaba mu tsarkake shi daga yin wannan. Da haka baya da kaza, baya da kaza. Duk artabun da za a yi wannan zai kare ka. To haka nan shaidan ya zagayo, ya zagayo, sai ya kirkira abin da ya kirkira. Da wannan zaka gano wancan mutum mugu ne ba ƙarami ba. Yace to yanzu ba kwa gani wasu aka samu aka yi mutuwa, mutum huɗu suka mutu lokaci guda bayin Allah. Al'umma suka damu, ƙasa ta ruɗe. Shaidan ya fito ya bayyana yake ce musu to, ni wannan masifa da ta same mu ina ba da shawara. Wayannan bayan Allah masu karantar da mu, masu faɗakar da mu, masu tunatar da mu, muna so ba maso, wanda suka matsa mana mu bi Allah muna ganin fa'idan abu. Mutanen nan gashi Allah ya sa sun tafi, duk za mu bi mu lalace. A samu wani abu a sa masa sunan su mu dinga gani, a sassaƙa wata sura, wannan ta malam Wuddu, wannan ta malam Sawa'u, wannan ta malam Ya'uku, wancan ta malam Nasaru. Wanda duk ikalle su hankalinsa zai tashi yayi kuka, yayi kuka, sai kama bautan Allah. Kaga an muka yi haka za mu samu sauƙi. Haba tsofaffi ko suka ce gaskiya ne fa, gaskiya ne. Bai ce a bautata masa ba. Aka sassaka aka aje. Aka ɗauki shekaru. Ya sa'a aka shiga matsatsi. Ko na rashin ruwa, ko na ciwace-ciwace, ko na mulki, ko na kaza, ko duka masu haɗu bala'i. A zauna nan a tattauna an rasa yadda za a yi. A zauna nan a tattauna ita yawwa lokaci ya yi. Kun ga dalili abin da ya sa musibar nan ta same mu, mutane sun tafi da nisa, abin na kusa da mu. Barin wa'annan bayan Allah ya ja mana. Lalle ne a yi wani abun ku zo ku gani a wurinsu. Mu dinga zama a wurinsu, mu dinga kaza, shi kenan ya tsatsara ibada da za a dinga yi. Wannan ga yadda za a yi, wannan ga yadda shi kenan kuma mutane suka raja.
Aka yi da su su dawo. Asalin bautan gumaka, bautan waliyai, bautan wane ne wanda ke bauta, wannan ne shi ne tushe. Daga kaburbura ne aka samar da gunki, har ma wani dutse ya samu da wani rimi shi ma ana bauta masa, wannan ta nan ne. Shi kenan suka biya ka shi na kace suna zaune lafiya, ana ta bautan Allah, ana ta bautan Allah shekara nawa? 1000. Ka duba muktasar na tarihin na Muhammad bin Abdul Wahab. Daga nan lamari ya lalace, suka koma suka kirkira wannan, suka kirkiro wannan, shikenan abubuwa suka damalmale. Kuma mai kawo saɓani, kai tara, duk saɓanin da ya auku bai mutuwa, shaiɗansa ya raya shi. To don haka nan duk abin da ka ƙirƙiro da shi babu shi, ka tabbatar za a dinga baka sakamakonsa zuwa tashin kiyama. Yau gashi waye fara kisan kai? Kabila. A yau duk inda aka yi kisan kai a duniya na musulmi ko kafiri, to za a ba Kabila kasonsa. Idan aka ce wanda ya kisan kai an ba shi kwantena 10, to wannan kwantenan sai an ɗiba an ɗora wa Kabila. Shi isa ganin abu wani na iya koyi da kai, to daga inda koyi da kai gaskiyar lamari za ka shiga matsala. Kuma dole a faɗi maka. Walamma kana al-islamu dinul haqqi, da yake addinin musulunci addini ne na gaskiya, la yakda'u mu'taniqihi bidda'awi, bai yaudaran mai wanda ya karɓi addinin din, wanda ya karɓi addinin nan da da'awa alkaziba. Musulunci babu yaudara a cikin sa, la khilabata. Saboda kadan bai kamata, kai bai halatta, haramun ne a yaudari wanda ya musulunta. A kalli shigowansa, a kalli bai iya ba, a cuce shi. Ba a ci da addinin musulunci. Domin wanda yake ci da addinin musulunci, ɗan fashin nan sun fi shi. Domin menene? Wancan suna iya tuba, wanda ke ci da addini bai tuba. Kai duk ɗan fashin da aka kama ma a duniyar nan, in aka yi da shi aka ce mai isa kake, wai mai wace fa'ida kake samu a fashi, ce wace fa'ida nake samu in ba wuya ba. To addini ne ce na bai zama addini. Ina neman Allah ya gafarta mu. Ba addini a ciki ko ɗaya. Amma shi ko wanda ya zo ina yaudara zai ce mai rantse ma da Allah abin da yake baka nan addini ne. Don haka nan ba a ci da addini, da ka ci da addini kwanda ka ci da haram. Duk da dai ba ya fi ma akai ba. Amma zunubin ka mai ci da addini ya fi girma daga mai cin haram. Mai cin wata riba, mai cin kayan mutane ba da haƙƙi ba, mai yin kaza ya fi dama-dama daga mutumin da yake ci da addini. Domin wanda ya zo wurin manzon Allah bai halatta a cuce shi. Baya halatta a yaudare shi da addini a cutar da shi. Ba a yi. Da ka la yakhda'u mota da kihi, addini bai yaudarar da ainihin wanda ya karɓe shi bid'awi alkadiba, gaskiya ce da gaskiya. Fa innahu bayyana min awwal al-amri, yayi bayani tun farkon harka annahu kulfatu, nauyi ne ga shirin wa taklifu. Mutum in ya musulunta ba za ka ce masa za ka ji daɗi, ka zo ka musulunta ka ji daɗi, oh, ka zo ka musulunta ka bauta wa Allah zai biya ka, amma ba ka zo ka musulunta ba ka ji daɗi, kaga can cikin ku kuna cikin wahala. Wa ya ce maka irin wannan dawo? Ka zo mu ka musulunta, muna cicciɓa addinan nan yanzu ya koma farko, ya zama kada daga cikin dakarun da za ka taimaka addini ya sake ɗagawa. Idan ka bari baka cuci Allah da komai ba. Amma duk wacce ta musulunta za a ce wato aiki ne gashi nan tukuru, in ga babu kuɗi haƙuri zaki yi, babu kaza, ba za mu baki komai ba, ba mu da abun bayarwa, yadda mu da ke ba mu da bambanci da juna, haka Allah ya halicce mu a Najeriya.
In ma ba daga Najeriya kika zo ba, abin da yasa zan ce miki Najeriya, mu kanmu muka sani, ba mu san abin da ake a sauran ƙasashe ba. Da haka ka shigo addini, amma don kada ma ce za a ruɗe ka da cewa ga tsofaffin kaya. Wani kawo sabon kaya ya baka saboda jin daɗin daga garin da ka zo. Wani ya ɗauko kuɗi ya baka, wani ya ce baka da wurin kwana, zo ga zaure ka ci gaba da kwana kafin Allah ya baka gidan haya, ba ɗaya a ciki. Ka musulunta ka koma inda kake kwana. A'a, za su kashe ni. Sun kashewa ne, sun kashewa ne, ce ai ba mu san sun kashewa ne ba. Sun kashewa ne. A yanzu to mu aiki ya gan mu. Mu je mu kwaso lauyoyi. Me yasa wane ya musulunta kuka kashe shi? Muna ƙara. In ƙarya ce za ta bayyana, kuma da dama ma za ka samu ƙaryan. An ƙone min kaya na, a'a dole su biya ka, ko ba banka ya ƙona ma kaya dole a biya ka. Za mu fitar da kuɗi ko mu yi wannan shari'an ko nawa za mu kashe. Tunda ba za mu ɗauki mataki a hannunmu ba. Dai yasa kullum idan musulun ya musulunta ga mai anguwa kaji maza ɗauki maganan nan ka je ka samu dagaci. Maza dagaci ka ɗauki maganan nan ka samu hakimi. A tabbatar don faɗan da za mu yi in wani ya taɓa shi, muna faɗa ne a matsayin sarkin musulmi bai taso ne ba muka karɓe masa. In taɓa ce za mu ajiye shi ya ɗauka. Amma yanzu bai gagare mu ba. Za mu taɓa tukuna kafin manya su taso. Shikenan a ci gaba da gwabzawa. Me amfanin kuɗinmu? Saboda wannan ne muke tara kuɗi, ba mu san abin da za a yi da su ba. Maza ɗan kasuwa yi kasuwanci tara su, makiyayi tara mana shanu, za mu zo mu abin da ɗinsu. Kai mai ike da suna ma'aikacin gwamnati, maza tara abin da ka tara, za a zo a karɓe su in buƙata ta taso. Amma yanzu ba wata buƙata da ta taso, in mun karɓa mai za mu yi da su? Mu karɓa mu ci, mu zama mu ne tsinannu, zama mu ne waɗanda Allah ya sa ba mu da rabo. Allah ya kiyaye. Ɗan kasuwa ci gaba da kasuwanci, rana na zuwa. Eh, manomi ci gaba da noma, ka tara kuɗi, rana na zuwa. Kowa mai wanda ke abin ɗin kuɗi, maza ci gaba da tara kuɗi, rana na zuwa. Saboda haka nan idan wannan ya taso, ɗan uwan mai musulunta aka doddoke shi aka yi masa magana, ai akwai mu in ba za mu iya magana da su ba, akwai wanda sai magana da su. Kotu za ta raba mu. Ka za mu ɗauko duk wanda ake iya ɗaukowa yi magana ko a gaban wa za mu ɗauko shi, ya zo ya ce mana magana. Kai kuma kai haƙuri da aka maka duka. Kuma muna son ya koma wurin ya zauna. Ba wanda isa ya hana masa. In kuma ƙarya ne ka je ka hana, to fa asiri zai tono. Da ba za mu samu ‘yan damfara ba. Mutum ya ga ana zaune shiru, ana ta karatu, ana menene, sannan ku dai me kuke yi a nan karatu? To da Allah ne ma ina son in zauna in bi ku, ni ba musulmi ne ba, ga daga inda na kullo, ana iya shiga cikin ku yanzu. Habba murna ta kashe mu sosai sosai. Sai mu ce Allah ya yi aiki, gaskiya ne Allah ya yi aiki, amma mu so ka yi. Wannan mutum da wuya ita so kawai ya ji ana musulunci ya tsallako wajen ina ka bullo. Daga sabon tasha, ya aka ka tsallako sabon tasha, ya aka ka tsallako Nasarawa, ya aka ka tsallako kaza, ba wani masallaci sai muna. A ina kake? A Kabala. Ina ne Kabala? Ga ta ibadi da kansa. Yanzu Kabala babu musulmai. Ka musulunta ne suka cuce ka. Ko daga Jos nake, ba musulmai a Jos. Ka musulunta ya aka yi ba su baka musulunci ba. Raina hankali sai ce na Kaduna ya fi ƙarfi. To ka san ɗan nan fara ne. Ba mu da bambanci da 'yan Jos. Na nan ne suka tafi Jos. Na Jos ɗin ne suke zaune nan. Ku kana ce a Kano ake musulunci, ce 'yan Kaduna ne suke zaune a nan, kuma mu ne muke zaune can a Kaduna. Babu da wani bambanci, aiki ne tukuru in za ka yi zo mu yi. Ba maganar damfara. Mataki ko mun ɗauko mataki don mu kiyaye mu zauna mu yi abun mu mu kaɗai da kanmu. Ba zai tsallakar da mu ba. In ta cokome ta tafi can sama za mu samu abun nan, sai dai mu yi da in an je tana za mu iya fita, amma fa wata rana za mu sha wahala.
Ko ban ga dalili da za mu jawo kanmu da yadda ya kamata a yi mu ware mu yi namu daban ba, ba ma namu daban, tare ake. Don haka musulunci kulfatun tun farko, wa taklifun, rayuwarka ka bayar da dukiyarka, zo mu tafi sai an zo nema tukuna. Wasta'idadun da tanadi lil qiyami bi hamlil mashaqqati na ɗaukan tsanance tsanance, wa tasfiyatin nufusi da wanke rayuka, tarbiyyantar da su kama yusfi dhahabu bin nar. Tsarkake rai ba daɗi ne ba, kai da jin irin sigan yadda ake tsarkake rai da wuta ake tsarkake ta. Zinariya da wuta ake tsarkake shi, to haka rai da wuta ake tsarkake ta, illa wutar ta zama ma'anawiya. Ba yadda za a yi kana zaune kawai addini ba banza ne ba ka samu shiriya. Sai ka shiga, sai ka ba da lokacinka, sai ka fara ba da kuɗinka. A nan za ka ga akwai nasara da rashin nasara, da haka kawai abu ya zo ya faɗo ba, to haka za a samu a tsarkake ran. Sai ka hana mata hutawa, ka hana mata jin daɗi, ka hana mata kaza. Ba zai yi ba a fara yayyafi kawai wani zaune gari banza ce sallu fi rihalikum. Ai ce anta sallu fi rihalika. To da abin da ga dama kake sallu fi rihalika, da nan shi sana zahabu ila almasjid wa nusalli fihi wa najidu bisharatun nabi Bashir almasha'ina ila almasajid fi dhulami. Saboda haka nan wannan kama yasfi adh-dhahabu bin nari was-sabaki. Qala ta'ala.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
To, gashi kamar yadda aka faɗi, musulunci aiki ne, ba zama ne ba. In ka je ka tafi ka yi hutu, ka je ka hutawa kanka, ka aikata abin da ba a saka ba. Me yake da suna jihadi ne, mujahada ne, aiki ne tukuru, kuma ba a yi umarni a addini wani abu mai wahala ba. Duk abin da aka yi umarni da shi zaga mai sauƙi ne, bai da wahala. Yau da safe wani ɗan fatahi ya zo mana, ya ce maka duba yadda ke ba da zakkan dabbobi. Kana da 40 ka ba da ɗaya, 50 ma ɗaya ne, har su kai 100 guda ɗaya ne. Shekara da shekaru guda ɗaya, guda ɗaya, guda ɗaya. Wannan wani irin addini ne? Ce haka ake. 110 shi ma ɗaya, 120 shi ma ɗaya za ka bayar. Sai ran da suka kai dabbobin ku ƙanana, tumaki ko awaki suka kai 121, to ran nan za ka ba da ƙwara biyu. To a wannan kamar an yafe ma. Wani abu da bai kai lissafi ba ce haka Allah ya ce haka yake son kayansa. Wannan kaɗan kaɗan ɗin Allah zai masa albarka. Kaga ya fi wanda ya ba da 1/10. Da ba da 1/10 wannan ɗin nan Allah ya sa masa albarka. Ya karɓe shi sai kaga aikin da zai wa gwamnatin musulunci nunkin ba nunkin da ake sa haraji ba kan gado. Hanya in ka biyo sai a karɓi harajin ta inda baka san an karɓa ba. Me za ka je? Wannan hanya ce, in an je wannan hanya an bi ta ana sayo yadi.
Shi kenan sai ya ce to a sa harajin akan wannan yadin, dole wanda ya biyo hanya ya biya wannan haraji ta can ta inda baka san ma ka biya ba. Kuɗin yadin kaza, kuɗin harajin gwamnati kaza, kuɗin menene kaza, kuɗin menene kaza, sai a tara sai a raba ɗora kan yadi. Mutum kaza an suka je sun sayo, to su suna da kaza. Amma wannan akuya ɗaya tak za ka bayar, maza ka wuce ka ci gaba da kiwon dabbobinka, su sha ruwan sama, su ci ciyawar Allah, ka tara, amma ana neman dabbobin nan lokacin da ta kwaɓe, ka kawo su da kanka. To yanzu ga ayan nan. Am hasibtum, wato wannan ce bari ku daina abin da kuke ciki, ku bari wannan magana. Wato ɗauka kuka yi an tadkhulul jannata, ku shiga aljanna a banza. Ku sauke. Wacce aljannan da Allah ya yi magana ba a shiganta a banza. Ka daina ma wannan magana. Ba ce bal ba ka bar wannan maganan ba haka take ba, ba za ku shiga aljanna a banza ba. Walamma ya'atikum mathalul ladina khalaw min qablikum. Tun misalin waɗanda suka gabata kafin ku bai zo muku ba. Tun abin da ya sami na kafin ku bai same ku ba. Ba ka ga yadda Sumayya ta mutu ba. Ai ba mata ne kaɗai ba. Illa iyakaci musulunci ya nuna ma gudunmuwan mata, mace ta fara shahada. A musulunci mace ta fara shahada. Har ne daga cikin ƙaurayensu ya aka sa aka bankare ta aka aje ta ƙasa. Rairayi cikin rairayi na gasa ta. Aka ce zagi Muhammadu masa keki. Ta ce ba zan yi ba. Aka daka mata tsawa, zan ɓata ki, zage Muhammadu. Ta ce wallahi ban zage Muhammadu. Duk abin da za ka yi sai dai ka min. Ta kaka kaki mata tofa masa tukuna. Har nan na tsaye da ƙaton mashinsa kawai sai yunkura ƙarfinta ya caka mata mashi. Mashin na ya shiga cikin cikinta ebo hanjin ta mutu. To kuna ganin za ku shiga aljanna irin wannan abin bai same ku ba? Bayan addini ya kwanta ƙasa gaba ɗaya. Kujerar manzon Allah an durƙusar da ita ba ta ba dalilinta. Idan baka gane wancan ba, kujeran sarkin musulmi namu ba ta ba dalilinta, bai da ikon komai. Ƙara fitowa ake nuna jama'a bai da ikon komai, yanzu bai isa ya naɗa ba, bai isa ya yi kaza ba, shi ma naɗa shi aka yi sai dai a naɗa masa wanda za su yi abin nan, naɗi ya koma hannun wa'incan. Kana ga wannan zai dawo a haka muna zaune a haka? Mata ba ku shiga inda wa'incan suka shiga ba. Mu ba mu shiga irin wannan matsalan ba, ku dubi Bilalu shi ba. Baƙaƙe. Ku dubi irin su Ammara da Yasir da Ali Yasir ɗin gaba ɗaya. Irin yadda za a zo a shimfiɗe mutum a rana in yamma ta ya ɗauro shi da igiya ana yawo da shi a gari ana duka yana gudu. A shimfiɗe ka, a zane ka, a zane ka, a sa a wuta da rana don ranar su kaman wuta ce, daga na ɗauki mutum sai a sa shi a kwata. Ka san kwata kaman kanwa take. Ciwon nan duk isa sabe. A ce Allah ya kai mu gobe za ka gane kuranka sai ka karyo shi ko yake ahad. Ahadun, ahadun bi ma'ana Allahu ahad. Zaton ku za ku je ku shiga aljanna a haka. To wallahi ku bar wannan magana. To in wannan ne tunanin ku, ku daina. Masu tunanin za su je inda ake samun kuɗi, za su je inda ake samun kaza, a yanzu ba za su kashe rayuwarsu ba, to ka san abin da kake ba addinin musulunci kake ba, ka je ka nemi kuɗinka, kai mai neman kuɗi ne. Ga ɗalibai sun taru, ga wani ce, a'a, nawa za ku biya ni? Ga kwali nan. To shi kenan ka je.
Allah zai kawo mai koya masu ko kuma su ɓata ɗin. Shi ke dan a ƙyale su zauna da jahilcin su. Kila in suka tafi da jahilcin su, kai kuma ka je lahira da ilimin ka, ka yi bayani. Ya aka yi baka yi ba koyawa mutane wace muna da masu fasaha sun ki koya mana ne Allah. Muna kallon su suka wuce Abuja. Sun tafi Abuja karantarwa. Can an fi albashi, mu ba mu da shi. Kuma shugabanninmu sun kasa haɗa mu. Saboda haka nan za kuna ga haka za ku je ku bar ma wannan tunanin gaba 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 ɗaya, ba ku shiga aljanna sai irin abin da ya samu na farko ya same ku. Min almu'minina min almihani, na jarabce jarabce. Fa tasbiru, ku yi haƙuri kaman kama sabaru. Ai ma kana yanbaghi lakum, kwata kwata bai kamata gare ku ba an tahsabu hadha alhusban, ku ɗauki wannan sau ɗauki kawai yanzu aljanna muke jira mu shiga. Da zai kai ai za mu sha aljanna, kai aljanna kwai ni'ima, kai aljanna kwai mata, aljanna kwai kayan ciye-ciye, aljanna kwai daɗi. In ka duba aikin ka ba aikin waɗanda za su je aljannan ba ne ba. Kawai kana kwance akan gado sai dai kai wanka, kai wanki, ka sa turare, ka tafi masallaci, ka zauna ce za ka je aljanna. Wallahi ba saboda zaman masallaci sai mun rage shi. Idan ba a ce mana komai ba, to mu tafi mu nemo wa masallacin kuɗi. Mu dinga jibgewa, nashi nashi ne, naka ka riƙe naka ne, tunda baka ɗauka ka bayar ba, wata rana an taɓa ce za ka bayar in na masallacin suka ƙare. Dole mu tsaya mu ga wai a shekara nawa muke samun kuɗin shiga a cikin masallacinmu. Dole mu cancanci mun ajiye kaza, sai dai ba dole a faɗi ba saboda wani dalilin da bai kamata dalili, ba ɗan laifi dai, an samu kaza, an samu kaza, wuri kaza ka gani, wuri kaza muna sa rai baɗi za a samu kaza. Mai sallah kawai mu watsi, mai sallah kawai mu watsi, shikenan daga nan mun mutu sai aljanna. Walima hasibtumuhu, wai to don me kuke wannan tunanin? Wal garadu min hadha at-tawbihi, manufa abin da ake so a cimma irin wannan zargi na Allah da yake ta shige uhumta da mutane tsaye ala sabari. Za ka samu tsangwama, kana samun iri-iri, kowanne mutum a garinsu da irin tsangwaman da ake masa daidai da matsayinsa, daidai abin da yake riƙe da shi, daidai da darajarsa. Wa hassuhum alaihi, da kwaitar da su akai. Wa hasaba huna min akhawati kana tansibu maf'ulaini fa qala هي نشي من أخواتي من أخواتي كان من أخواتي كان با سوك ديني بدوكا مفعولين. فقال تعالى مستهم البأس, نفرقو tsanance tsanance ya shafe su. Ko baka tashi ba ka je ka karanta tarihin annabi, karanta tarihin Shehu Usman dan Hodi. Kafin ya zama Shehu Usman dan Fodiyo bi ma'anar kalima. Muna da shehuna ga sunan, amma babu wancan shehi. Shehuwa ne, shehuwa ne, shehuwa ne, amma bai da alaƙa da wancan Shehu. Alaƙa ta gudun duniya, da alaƙa ta kamewa, da alaƙa ta tsoron Allah, da alaƙa ta ba da rayuwarsa. Don da dai akwai wani nauyi a kanmu da har yanzu ba mu ɗora littattafan nan muka ba su wuri ba na Shehu Usman ɗan Fodiyo. Amma Allah ya da muna nan muna roƙon Allah ya buɗo mana ta inda za a fara. In aka fara kawai daga wannan sai wannan, ko ba mu daidai ba za mu ɗan tattaɓa. Har Allah ya kawo masu yin daidai ɗin, ko kuma Allah ya taso da masu yin daidai ɗin su zabura su tashi su yi yadda ya kamata. Amma dai gaskiya akwai nauyi a kanmu haka. Allah ka ba mu iko mu sauke. Sun da menene duk abin da za ka yi, ka kalli na gaba da kai abin da suka yi, za ka fi jin daɗin abin nan.
A kaga wannan na kusa tun da mun rayu tare da shi, mun ga irin yadda yake tafiya, mun ga kaza, mun ga kaza. Saboda haka nan muna jin daɗi, muna koyi da irin abubuwan da yi wanda muke iyawa, wanda ba mu iya ba mu bari. To za mu haɗa, ba wai muna keɓe namu muna bautata Allah su ne manzonmu su ne, ba manzonmu ba ne ba, shi ma ya koyo ne daga can. Mun karanta Ihya'u tikraran wa miraran, amma ai ba littafinsa ba kenan Ihya'u. Masathum alba'asa, tsanance tsanance ya shafe su, shine ake ce azimat. Ko ai mustanafin wannan magana ta bayyana ma qawlahu alba'asa, ma'ana alfaqr, talauci bai hana mutum bautan Allah. In ka ce kuwa talauci zai hana bautan Allah, sai aka kawo maka labarin ba wannan bawa dai makaho ne, tsirara yake, bai da kaya saboda talauci, kuturu ne, sai mai makaho, ai makaho aka fara faɗi, gurgu ne aka. Sannan ga wani mugun ciwo alamu alamu ya tsiro a cikin jikinsa, amma ga shi nan yana tasbihi, alhamdulillah, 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 Allah na gode. Kai ku zauna santa da dan kar ku tafi can, ku zauna da wannan inda baiwa Allah nan ta zauna. An ce ku taso ku dawo wurin, me yasa ba kwa ji ne? Ana san an faɗe muku magana ku yi ta cap yadda aka faɗe muku. Ku yi ƙaura a wurin, duk ku bar wurin, ku je ku zauna kusa da ita. Ita ma yaya ku da ita ma uku ce. Wacce ta zauna a wurin kuma kuna kallon ta bata ce ta tashi ba. Yawwa, yi musu magana. To, shikenan. Ya aka yi? Oh. Ba a sa. Saboda kana ba a ƙirga talauci wani mai hana addini ko mai hana karantarwa. Labudda ka koyar da abun da Allah ya sanar da kai. Alfaqar shadid wadarra, da tsanance tsanance su ne ciwace ciwace, cuce cuce, an yi cutuka kuma ba magani. Wa zulzilu, an kaɗa bayin Allah, an girgiza, uz'iju bi anwa'il bala, an ɗaga musu hankali da ɓangarorin bala'i, hatta ya kula ainihin ar-rasulu, har ka ji manzo na cewa daga cikin manzannin shi, wallazina amanu ma'ahu istibda'an lin nasari, saboda nasara bata zo ba, litanahil shidda, tsananin ya kai tsanani alaihim, mata nasrullah, to yaushe ne nasarar Allah za ta zo? Wannan bai same ku ba. Allazi wa'adnahu, wahala ta kai mana inda ta kai. Fa ujibu min qibalillahi ala inna nasrallahi qarib, yani qaribun itiyanuhu, zuwan sa kusa kusa yake. Fasbiru wa sabiru ba da hada kullihi wa rabitu kama sabaru tazfiru. Za ku yi nasara, wannan bala'in zai kare. Wata rana gonakanmu za mu koma na yamma, ko wata rana gonakanku za ku koma na yamma. Mu a lokacin nan mun mutu, kada ku ce wai za ku bar su, ku bar wa wasu kuɗin masallaci ma kashe muka saye su. Kuɗin ku ne, kuɗin Annabi Muhammadu ne muka saye su da su. Ka ku an kuka bar kayan Annabi ya salwanta, da wacce fiskar za ku je lahira? Ko masoya Annabi ne? Samu. Ga kayansa can bai karɓu ba. Muna duba maslaha, amma za ta kawo. Don kada a yi gaggawa a je wajen karɓo shi, sannan kuma mu janyo wa ‘ya'yan Annabi kashewa. A bi su a kakkashe su ɗaya bayan ɗaya, muna dubawa. Zai yiwu lokaci ya yi, Za mu iya, ina abokan aiki a ciki, ga wani, ga wani, ga wani za su iya. Akwai kayan aiki, akwai kayan aiki. Ba abun da ya rage. Lokaci ya yi, to me ake jira ga lokaci? An gama nazarin lamarin, za a shiga. Tunda ba za a yi abu da ka ba, mu je mu rushe kanmu da kanmu, mu jawa bayin Allah kisa. Don ƙarshen ta sai a waye gari wata rana ka ji an yi doka, duk wanda ko gan shi da littafi a hannu a kashe su ne. Kaga ba mu kaɗai ba za a kashe, duk wanda a gan shi da ahalari za a ce a kashe. To ba za mu yi haka ba, muna nan muna bi sannu sannu. In ma Allah ya kwaranye ta daga wajensa, wa in ma ya kawo dalilin da za ta kwaranye, wa in ma ta kwaranye ta hannunmu. Saboda kamar sabaru tazfiru. Wa fihi ishara, a wannan magana akwai nuni ila anna al-muradu bil qurbi, idan aka ce abu kusa, al qurbu zamani. Wal mujtama'ul islamiyyu, wurin zaman musulunci, mazaunan musulunci, fihi aqwiya wa aganiya wa du'afa wa fuqara. Kowa akwai. Akwai ƙarfafa, akwai masu kuɗi, akwai masu rauni, akwai talakawa. Ya hataja du'afa'u ila al-musa'adati min qibal al-aqwiya. Masu rauni suna buƙatar taimako ta wajen masu ƙarfi. Wa yahuffuhum al-islam, musulunci na jan hankalinsu ala tilka al-musa'ada at-tatawwu'iyya aw at-tatawwi'iyya, tasakai ziyadatan ala al-wajiba allati Arafa qadaruha, wanda urifa qadaruha, an san adadinta, zakka an san adadinta. Wa min ayi jinsin min al-mali takunu. Wa amma al-musa'ada bit-tatawwu', ainihin taimakawa da tatawwu'i, fala yuqayyiduha an-nass, wannan bai da adadi, sai abin da kaga zaka iya yi. Shi yasa aya ta 215 Allah ce yas'alunaka ya Rasulullah ma za yunfiqun, menene abun da za su dinga badawa don neman yarda Allah. Allah ce mallazi, ma'ana mallazi yunfiqunahu. Wasa'il zai iya mai wannan tambaya shine mai yake da suna Amr ibn al-Jamuh radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin waɗanda suka yi shahada a Uhud. Amr ibn al-Jamuh kana shaykhan za mali, dattijo ne mai dukiya. Allah ya yi albarka wa dukiyarsa. Fasa'ala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama amma yunfiqu, me a ciki zai dinga badawa. Wa ala man yunfiqu, wa zai ciyar. Yace ainihin tunda an tambayi Annabi Muhammadu, la yantiqu anil hawa. Sai Allah ce ga ya masu ma anfaqtum min khairi, abubuwan duk da kuka ciyar na alheri yayi, sai ka duba ka kandama daidai yadda zaka iya yi. Bayanul lima ɗin can, ai tuqalu lil qalili wal kathiri, ana faɗi wa ɗan kaɗan, ana faɗi wa mai yawa. Wa fihi bayanu shay, ciki akwai fassaran abu al munfiqu alladhi huwa ahada shiqqai su'al, abunda za a bayar din, akwai bayanin abunda za a bayar din, za a ciyar, ai alladhi huwa ahadu shiqqai as-su'al, wanda ɗaya ne daga ɓangaren tambaya, shi abunda za a ɗauka a bayar. Wa ajaba anil masrafi, maimakon a faɗi abun sai aka faɗi inda abun da ma'ana mabayarwan wurin da za a ba da din, alladhi huwa shiqqul akhar bi qawlihi falil walidaini. Yau wanda kake da alaka da shi a duniya gaba ɗaya, in dai halitta ne, to iyayenka ne gaba. Kada ka ɗauka musulmi, matashin musulmai, ba ka da alaƙa da babanka.
Iyakaci shi kai ne kake da haƙƙin ya ciyar da kai, ya baka, ya maka sutura, ya maka gida, ya maka aure, ya ciyar maka da matar, ya maka da menene. Haba, kuma rashin hankalin ka ya kamata kai tunani. Tsohon nan ƙarfi ya ƙare, kuma har yanzu shi zai dinga yi maka. Kana ƙarami lokacin da baka da waya, kafin ka balaga zai ciyar da kai. In ka tashi ka balaga baka da ƙarfi, kana da naƙasa, nan ma zai ciyar da kai. Amma har ka balaga, to fa za ka ciyar da kanka. Banda ka ciyar da kanka, dole iyayenka ka zo kai musu wani abu. Ko ka je ka roƙa a maka afuwa. Gashi yanzu yadda abun yake faruwa, amma ai babu afuwa a ciyarwa. In har ciyar da iyayenka za, kamar mutane ne marasa hankali masu zuwa kuɗin makaranta su ce ba kuɗi, a yi haƙuri. A yi haƙuri a ci gaba da karantar maka da 'ya'ya? To, kai ma da ka ba su wawan ne. Ai, a yanke kawai. Ba ka da kuɗin makaranta, to shikenan ka kuɗi. Wa'annan 'ya'yan masu kuɗi ne sun biya. To haka ku ci gaba da biya musu karatu, amma ba za a biya musu karatu ba da kuɗin wani. Kai in ka samu kuɗi sai ka kai wa matarka da 'ya'yanka, sannan wa'annan su kuma wanda suke karantarwa dare da rana su kuma su zauna haka, su yi haƙuri. Kai wato Allah ya yi mutane wawaye. Nawa ne kuɗin makarantar? An baje wannan abu a fili. Makarantar nan ka dubi kuɗin floating, baka san yadda aka samu floating ba, baka san yadda aka gina ba, baka san yadda aka yi kaza ba. Amma in an ce kawo kuɗin makaranta sai ka ce a yi haƙuri. A yi haƙuri ta wani hanya? Dole in maraya ne ma wanda yake maraya shi ma yana da kuɗin da ubansa ya bar masa. In babu kuɗin da ubansa ya bar masa, maimakon a ce makaranta za ta ɗauki nauyin sai ina mutanen gari waɗanda Allah ya ɗora masu aka ce su taimaki maraya na su taimaka. Wannan fa ka sani kamar a ce maka wani kamfani ne na manzon Allah ba zai iya tafiya ba sai abin da kuka bayar. Ba gwamnati ce ta ɗauki nauyi ba. Yanzu ran nan nake ce muku, yanzu ku duba a ce maka duk kujerun da wayannan in ka leƙa ko ranar na tambayi shi wanda i kujerun ce yanzu wayannan kujeru na ƙarfe za su yi nawa? Yace ƙaranci wajen miliyan 3. Kowanne aji. Aji nawa ne? A ga su Abbas. Kai ba makarantar kai ba ka gama. Kun zama yan kurma. To na gefe yi tunani kai ka wurgo ka ce aji kaza ne. Eh? Nan. Eh? Nan wurin? 20 daidai ko? Banda inda babu ɗalibai. Akwai inda babu ɗalibai. To an ce maka inda ake daje miliyan 3 sau 20. Hmm? A'a ba to har wannan ka haɗa. Eh, yanzu dai iya inda benci yake nawa ne? A akwai babu wancan ai na tsallake babu. Shi ne to gaya mana namban mana. Eh? A'a ba ma tukuna kafin ai akwai sauran azuzuwa da bai iya haɗuwa ba. 27 ko? To ba shi wajen 27, miliyan 3 sau 27. 81. To yanzu kana kuɗin makarantar da zai samu da miliyan 81. Sannan kai ka ce ba za ka biya ba? Ai ma haƙuri. Ai dole kana daga cikin wanda ice ba zai biya kuɗin makarantar ‘ya'yansa ba, shi a yafe masa, shi a ƙyale shi tun daga shekarun yake tafiya tare da kai baka san malam ba, ni tun shekarun muke tare ko daga Tudun Nufa muke tare. Ga Ibrahim Aliyu can, baccin nan na shi ke ku. Ku ta san min shi. Ya yi baccinsa. Daga ina muke da ni da kai? Allah sarki yau ya kama yau ya amsa ce na yi bacci ne.
Ba daga Tudun Nufa muke ba? Eh? Da ni da kai daga Tudun Nufa muke. Muka yi ƙaura tare, ka riga ni kai ƙaura can haka. Ni na yi zama na a can, ni ma ta wahala ta koro ne, na yi wani wurin ɗin dalili koro ne. Can muka sake juya sai muka haɗe. Ta gurza, ta wance kale, ta kife, ta dunkule, ta watse, muka sake haɗewa a ran. Sai dai fatan Allah ya haɗa mu a lahira ma haka. Dukkan da waɗannan, da wanda muka tsinta daga baya, da wanda muka taso tare, da wanda aka yi kaza, to duk a tare mu tafi, Allah kai mu aljanna gaba ɗaya. To kaga yanzu wannan sai to yanzu muna tare da shi, ka tambaye shi ka ji cewa tun da muna tare da shi tun daga shekaru muke daga Tudun Nufa muke tafiya tare, sai ya ce ba zai biya kuɗin makaranta ba. Sannan zan ce malam kai haƙuri, ka san fa daga Tudun Nufa muke. Sai kai mai karɓan kuɗi waye ne, Haruna ne ko Awwal? Ce kai ka je ka tambaye shi ka ji daga Tudun Nufa muke da ni da shi. Saboda kana ni ba zan biya kuɗin makaranta ba. Ce wannan wauta ne yayi. Yadda kowa ya tattaro nasa ya bayar, ni ma ina biya. Shi yasa na fi son wani lokacin in tsaya sai an kori ‘ya'yana tukuna nake biya. Ni ma in zo in ba da haƙuri. To Allah ku yi haƙuri. Mun yi da wani mai karɓar kuɗi ce na ce kore su, ce ni wallahi ba zan iya ba, ce to ka biya. Ya ce to ya fi sauƙi. Bari in je in nemo in biya masu. Haka ɗana wanda ya mutu yake cewa, da ce masa me koro ka daga makaranta Muhammadu? Sai ce ba su ba ni receipt ba. Ya ce wa ake ba ka ne? Ya ce wa na ke ba ni? Shi bai san biya ake ba. Na rasa yadda zan yi in san biya ake. Ya ce yau ba ba ni ba saboda kada an koro ne ne mai wuri zaman shi. Da zai je makaranta ba sun koro shi. Tunda shi bai san ana biya ba. Illa in lokaci ya yi sai a yanki receipt a bashi. To shi ne kaga korawa ta yi amfani, to ni nake biya. Ni nake biya. Ga kuɗin to yanzu da can na haramta ya riƙe kuɗi ya je ya biya kuɗin makaranta da kansa. To yanzu na halanta ga kuɗi je ka biya. Ba za ka biya ba saboda muna tare da kai daga shekaru. Hai, dole ka biya kuɗin makaranta. Yadda malaman nan ga su nan ba wata tsiya nake ba su ba. Kuma suna yin aikin sai da ya cancanta daidai gwargwado. Mutumin da bai zo ba zan ci masa mutunci sosai, kila abin da baban shi ma ba zai masa ba. To amma kuma ɗan abin da kai alƙawari in ya lota ƙara ya dole in samu abin da zan bashi. Ka ce a'a daga shekarar kake ko daga Tudun Nufa kake ba za ka biya ba. Ka cire ma wannan. Ku da ba ku taku da ba ku abin nan ɗinsa ba kila magana za su dawo duk wanda bai biya kuɗin makaranta ba ya ajiye wuce da yan shi. Nawa muka sa? Sai da muka ƙirga muka kiyasa takardar da ake kashewa, me da ake kashewa, wane ne da ake kashewa. In ka bibiya sai ka ga ko hatta photocopy da ake a nan zaka iske kusan rabin kuɗin photocopy na cikin gari ne. Ba wani magana ce wannan alaƙa ku da shi can daga shekarar ba dokar da aka bani ba kenan. Sai ka je ka zo min da takarda daga hannun shi. Kai daga shekarar da kai aka haƙa ramin masallacin nan da haka ne ka zo in baka takarda. Ka ji inda kai min alƙawari ne ma alƙawari na ce zan baka takarda. Kayan nan nawa ne zan ba wa wanda nake so in hana wanda nake so. Yadda ka je asibiti ka biya ni ma na je na biya. Shi yasa nake so ma dai da za a yan uwa masu bani shawara tsakani da Allah su dan taru su bani shawara, to yanzu abin da za a san wannan kaya na annabi ne dan tafi. Ni kuma tafi. A san da gaske nake. Kaya ne na Allah. Kaga masu rusa masallacin nan da masu rusa asibiti da masu rusa makarantun nan a cikin mu suke. As-safinatu fi khatar. Faman yahlikuha alladhi yahlikuha fina. Ko a baka bashi ya za ɗauki kayan makaranta a baka bashi. Ka fita kawai in ka samu ka kawo. Dole ka biya kuɗin. Kuma an sa su maƙula an yi magana an yi menene an tantance ga kaza ga kaza ga kaza.
To saboda kanan wancan na dole ne, dole to a haka dole ka ciyar da babanka ba. Farkon wanda za ka fara kyautatawa a ‘yan adam ba su kaɗai ba, iyayenka. Shi wannan maganan iyaye ne ya tono wannan maganan, ai abun yake nema yi muni. Abubuwan da kuka ciyar min khairin ba ai bayanu li ma ɗin tuqalu lil qalili wal kathiri, a ce ma anfaqtum, ma kaɗan ne ko mai yawa ne, kai dai wanda ya kyauta ya san ya kyauta. Wa fi bayani shay al munfaqi alladhi huwa ahadu shiqqai as-su'al wa ajaba anil masrafi, sai aka ce ga inda za a bayar, alladhi huwa shiqqul akhar, abun da za a bayar da wa'inda za a bawa, sai aka ce raqamul awwal falil walidaini, iyaye. Ka duba a ce ka shekara 30 sai dai ka zo gida ka ci abinci. Ha, baka shirya ba. Shi wanda ke baka abinci shi ya bata ka. Ai ko akwai ya kamata a gara ka kasancewar wahala ake samu. Alabashi nan gaba in an saka maka ka riƙe. Iyaye wal aqrabina da ƴan uwa na kusa. Yayye ƙanne suka shiga ƙanakayi, maimakon su tafi wurin mutanen gari, ga wanda i waje ba su taimake su ƴan uwansu na kusa. A bar jatuma tana garari, ina ƴaƴanta, ina ƴaƴan yayyanta, ina ƴaƴan ƙannenta, ina ƴaƴan waye, ina ƴaƴan waye, duk babu. Waye kore su? Ko kuka kore su, kuka ba addini. Tunda ba yadda za a yi mu ci albarkan addini ba ma addini. Inda muna addinin nan wanda ya cancanta, ba yadda za a bar mu bar wata tsohuwa na garari, ita ma wa isan duniyar da ta ci har ta koma haka. Ba za mu bar wani tsoho yana garari ya sha, shi ma yayin da ke da ƙarfi mai yi, in ka bibiya bai wa Allah komai ba, bai wa iyayensa komai ba. Ai ko duk wanda bai da'a ga iyayensa yayi banza da addini, ka sa ido za ka ga irin mummunan tsufan da zai. La'alla sai Allah ya bashi ƴaƴan da shi kuma tun da bai wa ubansa ba abin nan ba, Allah ya bashi ƴaƴan da za su fidda shi daga gidan. Ai wani mutumin da aka samu ƴaƴa na dukan shi na ce fitan mana daga gida, zo ka fita ka tafi gidan ubanka. In ka bibiya kila yawa ubansa haka. Sai dai shi ba zai faɗi nashi ba, sai dai ya nuna ƴaƴan shi sun yi kaza. Shi to ya iya baban shi. A ƙarabi wal yatama, wanda yake marayan naka ko na mutane, wal masakin da miskinai, wa bani sabi da ɗan hanya. Amma ba za a samu kayan wancan ba, kayan da aka ta shi fa masallaci, ita makaranta ta annabi, sai dai fa a zuba mata, sai dai fa a zuba mata. A ina take samuwa? Ba ta da wani abu ta yunkura ta yi da kanta, ta yunkura ta yi da kanta, sai dai mutane ko mutane ne suka tsaya suka ɗan ƙara kaza, suka rage kaza, suka yi menene, makarantar ta tara wani abu, wani ne ya aiki a cikinta ya tara mata. To kai kuma ka zo abin da wani ya tara da jibin goshi kuma a ɗebi wani abun a baka, so da kai mahaukaci ne. Haza la yumkin. Ay hum aula bihi. Wa ma taf'alu min khairin, abubuwan duk da kuka aikata na alheri, infaqin aw ghairihi, fa inna Allah bihi alim. Allah na kallo, ya san na kirke, ya san na banza. Ba sai ka tashi kana kirari kana cewa na yi kaza, na yi kaza, duk ka bar wannan na yi kaza, na yi kaza, Allah na sani. Duk inda ka je ka aikata alherin nan, ko a binne, ko a ƙauye, ko a ina ne ka, Allah na kallo, alimun bihi, sai yujazika fa mujazin alaihi. Walam yadhkur fiha as-sa'ilina, nan kaga ba a yi magana masu roƙo ba, an yi maganan masu tambaya sai waɗanda ake bawa. Ina masu roƙo? Iyaye. Kaga babanka zai zo roƙe ka, baka shirya ba. Warriqabi ba a yi maganan bayi ba, kama fil ayatil ukhra.
Iktifa'an, saboda wadatuwa bi umumi qawlihi wa ma taf'alu min khair. Ya haɗa kowanne. Fa innahu shamilun li kulli khair. Ya takkato duk wani alheri waqa fi ayyi misrin da ya auku a kowanne gari ne. Nan ga full stop, ga kuma naharu. Eh? Ina ne aini mas'ala? Lam yadhkur kan namban ne? Oh, fi ayi masrafin. Mabaya. Kowanne mabaya. Inda aka ɗauka ka bayar. Ba an bato su ba ta, amma duk inda ya cancanta bayar ya faɗa wa kowane wuri. Shine yake zo in gaya maka wuraren. Yace wahiya qauluhu ta'ala. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Ba fa imani ne ba. Ba wai kai mutumin kirki ne ba, ba kirki ne ba, ku dinga juya fiskokin ku gabas ko yamma. Ku kalli gabas ku yi sallah, ko kallo yamma ku yi sallah. Ba shine kadai imani ba, ayyukan imani da yawa. Walakin albirra imani man amana billah. To da abin da ya shafi imani da Allah. Kaga imani da Allah ya tattaro imani da shi ya tattaro me yake da suna sha subhanallahi kalmar shahada, tsayar da sallah, zakka, wane ne, duka wannan ya tattaro. Ka dawo ka ɗauki kuma imani da Allah da manzon Allah, ka fitar da nan za a samu rububiyya, nan za a samu uluhiyya. Wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe. Ta taro mutuwa, kabari, hisabi, zuwan Allah, mizani, sam'iyatu ake ce masu. Wannan duka ta tattaro can. Wal mala'ikati, mala'iku masu yin aiki wanda suna nan a kewaye da ku. Wannan mala'iku wajen mutuwa suke, wannan mala'iku wajen rai suke, wannan mala'iku wajen ruwa suke. Wannan ruwan akwai mala'ika da ke control ɗin ruwan. Saboda domin mu samu a ainihin ruwan ya zo daidai yadda ake nema. Wal kitabi, da imani da littafi. Wan nabiyyin, da annabawa. Wa atal mala ala hubbihi. Gashi nan ya bayar da dukiya akan yana son dukiya. In ka ga attajiri ya ɗebi dukiya ya bayar, ba wai baya son shi ne ba, ba dukiyar ne ta zo a banza ba, yana son dukiyar, imani da Allah ya sanya ya ɗauki dukiyar nan ya gina abin da ya gina. Ai kaga akwai rashin hankali mutum ya ce ainihin in ka gina masallaci baka gina masu sallah ba, ka gina kadangaru. To su wa'annan mai aikin su a gaban Allah? Ku yi sallah a dinga biyan ku? Ba ku shirya ba. In ka gina masallaci baka gina masu sallah ba, ka gina wa kadangaru. To ku kuma mai aikin ku? Saboda haka nan wanda kaga ya ɗauki dukiya, hi isa idan mutum ya ɗauko dukiya ya baka, to dole akan aikin addini dole ka rasa inda zaka sa kanka ka ce na shiga uku. Wannan duka ba murna ne ba a ɗauko kaza ba ku. Murna ne amma ba murna ne ba, ba abu ne da za ku dariya mun samu mun samu, to ba maganan a baku ba, yanzu ya za a yi mu fita a wurin Allah, an fa jibga mana nauyi ne. Munasaba kila za ta fita a gane lokacin da muka je muka ce za mu tado da masallacin shekaru. Da na je kamar yadda nake magana na ce kun ga wanda ya sani ya sani ba, yanzu ba ni ne wanda kuka sani ba, na zo ne mu tara kuɗi. Ba wani dogon gaisuwa, nawa za ka bayar? Kai malam Adam kai za ka fara. Sai ce to a ka gani ne ba barin fara. Ga nawa, ga na mamana, ga na wane ne, kai dole ka faɗa min naka. Yace ni ma ga kaza, ga kaza, liban, ga kaza, ga kaza, mutane to haka za a yi. An za ka sun ka ce assalamu alaikum, ce kai ba magana assalamu alaikum, nawa za ka ba da? Kwata kwata yau in ba ku gaisa da ni ba kun yi sunna, in ma na gama tara wannan kuɗi da zan tafi, kan ma wanda ya bi ni gaida ni. In dai ka san baka ba da wani abu ko gaisuwa ba na so.
Tara kuɗi Allah ya kawo ni. Allah ya taimaka aka samu wajen miliyan 1 da wani abu. Shi ne nake bibiyan 'yan anguwan masu 'yan kuɗi kuɗin anguwan wanda na sani ina wane don na manta su. Sai wani tsegunta min wane ka manta da wane fa, na ce na manta, ya aka yi ce ka ce na neman shi. Amma kafin ya zo wurina ka ce kaza. Yaron nan ɗan halal da ya tashi sai je sai wurin tukuna. Nawa ne kuɗi? Miliyan 7 ne ko kame su bacci kai ma kake. Ka gan shi can ya mutu a gaban. Da sauƙaƙe. Kamis. Ka ga na share yawu. Inna lillahi. Duk wanda ke bacci ya sani zan ɗago shi. Yau ba ranar bacci ne ba. Nawa ne kuɗin masallacin shekarar filin? Da kai muka je, eh? Eh. Miliyan 7. To, miliyan 7 da 500. Mun tara miliyan 1. Kuma mun je ne an yi kusan har da zage-zage yi. Shi kenan wannan yaron da aka ce sai yana gudun ka ne baya nan. Ya ce to ina neman shi ko kuma ya jira in zo gidan da kaina. Sai ce oh ya ka zo bai je zagaya ya sami ce nawa ne kuɗin na aka ce miliyan 7 ko da 500 ɗin ne ko ƙasa ko sama da ka sai ce ga su. Aka rubuta takarda aka ba shi takardun sai ce gashi nan a masallaci ya yi aikin masallaci kuɗin ku da kuka tara ku fara gini. Ba sai mallam ya biyo ni ba. Bayan wata ɗaya biyo ni. Ya zo ya same ni hannu ya buga min ƙofa, ni ne wanda kace kana nema ɗin nan, ni ne wane wane, na ne wane wane. Wallahi malam an sake irin wannan aiki a kira ni. Wannan kuɗin ban kwana 7 ba sai da na samu ninkin su. Kakka je ka ce za ka ba da gidanka kuma a zo a ninka ma. Ka bayar ba a ninka ba ka zo ka same ni ka ce to sai in biya ka. Sai ba zan biya ka ba. Allah ka ba. In ya maida ma shi kenan, in bai maida ba kanka. Ban za ka bayar ka san Allah ka ba. Amma shi tabbas ya ga min wannan ba kowa a wurin da gani sai ya ce wallahi malam na samu ninkin su. Allah ya ninka mun. To saboda haka nan dukiya ana son ta. Abin da janyo duk ba wannan zan gaya muku ba. Suka ɗauko takarda da murna. Suka ce min ga takarda wani ya sai wurin ya yi kaza wanda ga ce na ce kun shiga uku. Kun shiga uku wallahi. Da ni a cikin ku mun shiga uku amma naku ya fi nawa. Ni ina nan. Yanzu ko in ba ku raya wannan wurin ba ɗan talukin nan ya cire miliyan 7 da kaza ya bayar yana kallon kuɗin nan. Yaro ne yana cikin wanda suke so su zama masu kuɗi a garin. Masu tashi suna son su zama kuɗi ya ɗauko kuɗin nan yana son muna muna ya bayar. Ku je ba ku tsaya an yi wannan aikin ba ko ku ci wani abu kun tabbatar wallahi Allah ba zai bar ku ba. Kai ma da'awan za ku yi masallacin nan yanzu kun shiga uku. Aiki ya gan ku tun da an fara gurguza kuɗi a wurin. Sai mu take tashi mu yi abun da za mu yi. Aka tafi dai da takardu da mene. Allah ta'ala dai ya taimaka da kyar a faɗi a dungura masallacin an gama shi yanzu. To duk inda aka ɗauki kuɗi aka ba ku, to ku tabbatar bala'i a kanku. Don wannan kuɗin sa muka yi sabi a kansu. Balle su watse. Ko kuna nan ku yi shagale wani wannan ya tsungula ta nan, wannan ya kwasa ta nan, wannan ya murɗa ta nan, wannan ya ɓaro kaza ta nan don ya wuce da kaza ta nan. Sai kun biya a gaban Allah. Ga shi kai ba mai kuɗi ba za a maka hisabin masu kuɗi. A sharrul hisab. Don haka in kuna aiki kuka ga an kawo kuɗi an ba ku, to wannan bala'i ya gan ku. Kila karanci ka tabbatar da kuɗin nan sun shiga, kuma sun shiga da ma'ana yadda za a yi amfani da abin ɗin. Me kuɗin nan ya ba da su wallahi na san su. Irin wani son da baka san irinsa ba. Da haka ba za a yi almubazzaranci da su ba. Zawil qurba yan uwa na kusa. Yau sai ka tadda dan uwa malam an ƙyale shi to uban ma an bashi balle dan uwa. Irin wannan sai ka tambayi irin su Malam Bello ban gan shi ba ina kwanan kai makale. Baya nan. To iyaye ma ya aka kwashi.
To balle ƴan uwa, wanda bai taimaka wa ubansa ba, kana ga zai taimaka wa kanwar baban shi ko yar baban shi? Bai taimaka wa uwarsa ba, kana ga zai taimaka wa danginta? Duk ƙarfin nan nasa haka zai tafi a banza. Je wani ya yi asubahi a filin ƙwallo, da yamma ya tafi wuri, da yamma ma filin yammaci sabbako da yammaci duka na ƙwallo ne. Daga nan a koma yana nan ya gama makaranta, daga nan ya fara samun kuɗi shine zai sai kaza, zai sai kaza, ya sai bayan ya sai jirgin sama. A hakan bai sai jirgin sama ba irin su fasa ba ne ba. Wal yatama wal masakin wa bani sabil wasa'ilina wa fir riqab. To na iyaye ma ana gwagwagwa da su tukuna. Wannan kenan kaga masarafi, kaga masarafi ko Muhammadu Sani, yani li kulli khairin waqa'a fi ayyi masrafin. Wa yufhamu min as-sunnah, ana ganowa daga sunna annabi annan nafaqata 'ala al-walidaini al-faqiraini wajibatun. Yaushe za ka bar babanka na yawo na roƙo abin da zai ci? Balantana ka bar mamanka ko kanwar mamanka ko kanwar babanka, duka wa'annan iyaye sunansu. Dole in ka tafi ka waiwaya ka kalli wa'annan, suna da haƙƙi a kanka. Yadda kai ma ka taɓa zama a ƙarƙashin su, kana da haƙƙi a kansu, yanzu haƙƙinka ya wuce tun da ka balaga. Za a fafare ka ka tsere. In ka san mutum na neman ka nan anguwan, ka canza wata anguwa, ka bar garin ma. In ka ya fi ƙarfin ka, to dole ne ka nemo abun da iyayenka za su ce. Ba yunwar cikin ka za ka kalla ba, ka kalli yunwar da take cikin iyayenka. Ba ka zauna a gaban a hannun iyayenka, su sun san yunwar ka sama da yadda ka san yunwanka. Su kalla su kalla a baka ɗan kaza, irin daidai irin abin da za a iya baka. To haka za ka zauna yanzu ka kalli babanka, ka yi lissafin menene yake da buƙata, ka taimaka masa da abin da za ka iya taimaka masa. Za ka ga mutum yana da 'ya'ya 10, amma malam yana cikin talauci. 'Ya'ya 10 nan duka ƙatta. Wani ma ya tsufa, ya hayayyafa, ya yi menene, amma ba za su iya 10,000 10,000 a wata su ba wa babansu. Wannan 10,000, wannan 10,000 kacal a wata, duk tsiyar mutum. A wata 10,000 10,000, kaga 100,000 kenan. Ke to ga wannan saboda bukatu, ka saba kyauta, ka saba menene, abinci kuma gashi nan mun yi noma. Amma wannan kai zaka san inda zaka dinga yin cefane. Banda cefane kila zaka kyautata wani, amma magana abin da zaka ci dai to mun ɗauke ma. Abin da matanka za su ci mun ɗauke maka, amma mai sauƙi sauƙi ba wai na yadda kake so ba. Wannan kuma gashi nan kai ka san yadda za kai ma ga wa'annan kila za ka nemi lahira. A dole mu taru mu saya maka aljanna. Mu ɗauki kuɗin nan mu baka, inda kake ganin za ka taimaka, inda kake ganin za ka yi ga sunan. In ka ga dama ka ajiye ka ci gaba da shi. Amma dai za mu yi maka daidai gwargwado kuma ka haɗa da haƙuri, don wallahi ba mu yi maka yadda ya dace ba. Ko ta wajen iyayen nan shiga aljanna za ta yi wahala. Dole ne kai musu. Akwai naharu. Rawa warada fil hadisi fi hadithin sahihin, igala duba da kyau, kuna kuka je kuna muƙabala da ka. Ya zo a hadisi ingantacce, akhrajahu Ibnu Majah fi sunanihi, hadisin na 2292. Anna rajulan ja'a ila nabiyyi. Sai matasa ko kuna bacci ku tashi. Don wani yaro ku tashe shi. Duk wata yarinya da ta girma haka ku tashe ta. Wa'inda ake neman su yi shiru ne in suka yi bacci a ƙyale su, Allah ya hutar da mu daga gare su, su masifar su daban. Mun suka tashi ma ihu za su yi mana su hana mana karatun. Ku tashi ku ji wannan magana da ke don kuna irin wani hukunci. Da wata yarinya ta taɓa rubuto min takarda inda Allah ya rufa mata asiri ba a ci ta kawo takardar da kanta ba. Malam, a takarda ne malam. Shin, Babanmu baya adalci a matansa, azzalumi ne. Kuma kullum ina zaune a wurinka da littattafai, ka littattafansa duk na banza ne. Ce ɗalibin na za ki ce masa littattafansa na banza ne? Inda Allah ya rufa mata asiri da sai dai baban ya ji labari na tattafke ta sosai. Ni za ki zaga haka in banza ne ni na koya masa. Baya adalci. Kuma ga littattafai kuma nan ike wuni tare da kai. Na nema, na nema ban san wane ne ba. Allah ya kace dai na kata na kata ya ce Allah ya sauƙi da ban san ki ba. A tafi a haka. Baban naki ne azzalumi. Ke ce ke hukunta babanki ko babanki ne ke hukunta ki? Ke kika fi shi sani? Kina ina lokacin da ya auro uwarki? Yanzu aka haife ki har kike nuna masa shi bai san abin da yake ba, bai iya adalci ba. Saboda tsabar jara'a kuma an haɗo hadda ni yayi. Tunda nan wuri na ke wuni da littattafai. To ga wannan magana. Qala Rasulullahi inna auladakum min atyabi kasabikum. Me na tsallake? To ya ji ya ji na ji na ji na ji na ji. Karatun ya muku kenan. Anna rajulan ja'a ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam fa qala inna abi ijtaha mali. Ashe kuna gani. Babana ya kwashe bin dukiyata. Ijtaha bi ta kan dukiyan. Yace ciniki nawa kai? Ce 15,000. Ce kawo su. Ban shaddan can guda 20. Ban menene takalmin can guda 15. Na da bukatu. Ka ɗauko ka bashi sai ka haɗa fiska. In ka haɗa fiska wurin karɓan kuɗin nan mujrimi ne kai. In bai ɗebi dukiyar babansa ba dukiyar wa zai ɗiba? In bai ɗauki dukiyar babansa ba, an haɗa shi. In bai ɗauki dukiyarsa ba dukiyar wa zai ɗiba? Mutum ya noma ya gama a ce buhunan zuba su a can. A kulle shagon a riƙe ba kulle ana jira ta yi tsada. Tafi ka nemi wata. Da Allah zai saka ji wannan maganan a lokacin nan kana kama wannan masaran ya karɓe. Ya ce au, kenan abin da kyau ka tafi noman rani sai ka ga Allah ninka ma. Ya ce Allah ya taimake ni har ina da abin da ubana zai zo ya karɓa, ashe na ci kaza. Yanzu akwai abin da baba za ka gani a wuri na haka karɓa. Allah na gode. Allah miyetti. Godiya nake Allah. Yau babana ya ga akwai abin da zai ɗiba a hannuna. Ya isa haka. In ka gama haɗa masa ka ɗauka ce ina za a kai maka shi. Gida ko kuwa ina. Isha a je ka abunka. Ce a'a da za ka dai ka taimake ni in kai maka shi. Ce a'a. Je ka abunka ba komai. Na yafe maka ɗauka. Kai murna ka ji daɗi ka koma ka sake dubawa. Malam kafin wani lokaci sai ka ga abin da Allah zai baka. Saboda ka aji ta hamali. Faƙala annabi ce masa anta wa maluka li abika. Kai da dukiyanka na babanka ne. Ai kaga ce bai ce li ummika wa abika ko li abika wa ummika. Ku dubi karafkiya da ake tsofaffi yanzu. Yanzu mace tana ganin ƴaƴanta dukiyar su nata ne. To kai me matsayinka da ita? Wannan sai ku ya zama wancan baiti. Eh? Wallahu qad ja'ala nisaa awaniya shar'an fa adhat ba'alu fa huwa al'ani. Bai karantu ba sosai da kyau. A da Allah ya sanya mata masu ne ba kaman bayi suke in yi ta wata baturiya. Ita ta zo ta kasa faɗa ce mata masu hidima ma mazan su ne. Mata bayi ne illa ba a sayar da su.
Amma yau an yi waye gari, yau mazan ne bayin. Fa'adhat albalu huwa al'ali. To saboda kana ana ta yi da na uwa ne, yanzu uwa ce tafi cancanta da dukiyar ɗanta, in ji ki ko in ji ka. Abin da aka ce gaya a hadisi, wanda ya fi shiga matsala shi ake taimakawa. Wa ya fi cancanta da kyautatawa na aka ce mamanka. Waye baya na ce mamanka. Sai waye mamanka. Saboda ita ce cikin wani hali, dama a riƙe da ita ake. Babanka ke riƙe da ita. To yanzu ka girma, ai ya kamata ka tarewa babanka. Aka samu aka ɗauka maka nauyin mata, ba lafiya sai kai ya rage ba yanzu. In aka ɗauki ma nauyin ainihin yaro ya ɗauki nauyin maman shi, ai kai shi kenan. In an dafa abinci kai za a ba, in an yi menene kai za a ba, duk abin da kai mata wurin ka zai dawo. Amma asali in an koma to komai kai na babanka ne. Wai ha muhawara ake. Me yan human right sun zo a cikin musulunci. Ai ga hadisi kaza kaza, shi kuma ne ya zaka da shi. Bukhari da Muslim ko Muslim kawai ko Bukhari kawai. A Ibn Majah ne ko? Saboda kana anta wa maluka li abika. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama inna auladakum, ya'yanku maza, min atyabi kasabikum, suna daga cikin mafi tsarkin sana'anku, kayanku da kuka gina. Duk abin da suka yi ka karɓa halal malakka ce naka ne a wurin ɗanka. Atyabi kasabikum fakulu min amwalihim. Ku ce daga dukiyansa, wanda kuma ya zauna yana cije-cije, shi kenan ku Allah haramta masa aljanna. Yana cikin ako wanda Allah ko du'ayensa bai karɓa. Duk dai bala'in da aka ɗora akan ako ka turo shi ɗaya bayan ɗaya. Allah ji kansa habbai wajen tadabikin aiki, kamar yanzu in muka tashi to sai a ce da Allah cikin kunan duk wanda isan bai kyautatawa iyayensa ya tashi fita. Za mu roƙi Allah, saboda idan yana nan Allah ba zai karɓa ba. Ya ji tsoron Allah ya fita, in ya ƙi fita, Allah kaji mun yi bara'a da shi, ba mu san shi bare ba, da mun tashi mun fitar da shi. Wane ku tashi ku fitar da wane, ku fitar da wane, ku fitar da wane. Domin menene bai kyautata wa iyayensa, ga tsakaninsa da baban shi, ga tsakaninsa da kaza ɗinsa. Saboda haka nan a yi roƙo a gama. A ce to Allah ba mu san inda yake ba, ba mu san da shi ba, da mun fitar da shi. Amma mun gama shi da Allah ya fita. Bai fita ba to Allah kai ka san shi, mu ka karɓi namu du'a'i. Abin da muke iyawa kenan. Hmm? Du'a mai kaɗina ya gane karatu. Muhammadu ne? Kan da sauƙaƙe. Wannan shine matsayin iyaye jama'a. Wannan wanda ai kai ma baka yi adalci ba, ka dubi fa yanzu in Allah sa ka ɗan girma ka haifi ɗa, ka ga masifan da kake ci akan ɗanka ko ƴarka, ka ga bala'in da kake ɗanɗana tsakaninka da matarka. Amma duk bata ga komai ba, wai duniya ta zo ta ce ai ɗan nata ne. In ma ta aihu da kai gidan da ka saya ya zama nata. Saboda ke to sai ka zo ka karɓa ka bata. Mu ga yadda za a yi. Har wanda ya ɗauko tsarin ya zo da shi ɗin, to shi ma sai ya burkuce masa. Yadda ya burkuce masa shi ma sai mun burkuta masa lamarinsa. Saboda haka nan ma me yake da sa inna atyaba ma akaltum min kasabikum. Aini anta wa maluka liwalidayka ko inna atyaba ma akaltum min kasabikum. Wa inna amwala auladikum, dukiyoyin ƴaƴanku, min kasabikum. Fakuluhu hani'an mari'a. Yanzu iyayen ma sun riga sun yi zuciya ba sa so. Dan nake zuwa yana kai ƙara a raba dukiyan a bani tawa. Ni ba zan yadda baba ya mutu haka ba, ba a raba dukiyan ba. Kashe ta yake.
Ido da ido akwai ɗan da ya zo ya same ni a shekaru yake cewa uwar ta zo ta same ni, ɗana ya ce zai kashe ni. Na rasa inda zan sa kaina. Sai na sha turo min shi to. Ya ko zo ya same mu muna karatu kamar haka, kawai ya ɗaga hannu a bayyana jama'a ce salamu alaikum, gani da kace kana nema na. Sai na ce jama'a wannan babba ne fa. Ɗan zauna ka jira ni in gama. Sannan na gama na je da shi, an ce za ka kashe mamanka, wai da gaske ne mamanka ta ce za ka kashe? Sai ce yi. Cewa ta ce za ta sayar da kayanta ta tafi Makka, ta tafi ta banne, in ta tafi ta banne ta tafi da kuɗin duka, to ni ya zan yi? To yasa na ce ni zan kashe ta. Kuma da hankalinsa, ba mahaukaci ne ba. To na tabbatar akwai nunkin haka. Malam an ba addinin musulunci, wai sai ka ji mutane suna cewa ana karatu, ana karatu, wanne irin karatu ake yi? Karatun da ake yi da sakel ba karatun addini ake ba, karatun neman kuɗi ne, karatun certificate ne, ana so a ƙara daraja, amma ba na addini ba. In ku addini, wannan shine addini. Shi kenan mu koma inda muka taso. Wajibatu wa kadhalika ala auladihi as-sigar, haka wajibi ne akan ƴaƴansa ƙananu sigar alladhina la mala lahum, wanda ba su da dukiya. Wa ma ada zalika min jihatil qaraba, wanda ba wannan ba sai ta ɓangaren ƴan uwantaka na kusanci, fa huwa khairun wa laysa biwajibin naharu, kama fi qawlihi ta'ala wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlayn kamilayn. Ainihin iyaye mata lalle ne su shayar da 'ya'yansu shekaru 2 cikakku cif cif. Mace ainihin za ta shayar da ɗan da ta haifa, aikinta ne. Liman arada an yutimma rada'a. Wa 'alal mauludi lahu, ya wajaba ga wanda aka yi masa aihuwan mai ɗan kenan. Tunda mace ba ta haifa wa kanta ɗan nan ba, ta haifa wa mijinta ne. Mauludi lahu rizquhunna, ciyar da su, wa kiswatuhunna, da tufatar da su, su wa'annan mata nashi masu shayar masa da yaya, bil ma'ruf, daidai sanayya, daidai ƙarfinsa. La tukallafu nafsun illa wus'aha, ba a ɗora wa sai abun da take iya ɗauka. La tudarra walidatun bi waladiha, ba a cutar da mace saboda ɗanta, a kyauta mata. Wala mauludun lahu, haka wanda aka wa aihuwan bi waladihi. An jingina ɗan duka ɓangare guda biyu, ɓangaren uwa da ɓangaren uban. Wa alal warisi mithlu zalika, haka mai gadon uban, idan uban ya mutu shi ma irin haka, wasiyi dai ko kuma dai wani mai gadon uban ɗin, ɗan uwan shi wannan yaron. Fa in arada fisalan, in sun yanke za su yaye shi an taradin, daga yarjejeniyansu, uban ya yadda, uwar ta yadda, minhuma wata shawurin, fala junaha alaihima, ko ba su kai shekara 2 ba. Wa in aradtum, idan kuka yanke an tastardi'u auladakum, ku nemi shayar da wani wuri su a shayar maku da 'ya'yanku, fala junaha alaikum. Idza sallamtum ma ataytum bil ma'rufi, in kuka damƙa musu abin da kuka bayar da kyautatawa na shayarwa. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa'lamu anna Allah bima ta'maluna basir, Allah na ganin abin da kuke aikatawa. To na ganin za a hakura dole ko? Ina uku kuna huɗu. To amma babu yadda za a yi, gaskiya za a bi. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.